Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Muhammadu Koro, shirin da ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio mita 97.3 da ke baku dama ku shigo yayin da muke kasancewa da malam ɗin kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryen domin ba da ilimi da kuma fatawa daidan gwargwado. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin. A yau ma mun kinsa malam ya zauna domin mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Akan wasu labarkar shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai tsaye kuma za mu je ga malam ɗin domin ya mana matashiya wadda za mu saurari da me ke shigo zauren, kafin daga bisani ba ku dama ku shigo domin yin tambaya da sanin makallahu me za ku da zauren.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Da na farko shine muna ba wa mutane haƙuri saboda ba mu samu mun iso da wuri ba, saboda hanyoyin duka akwai gosilo. Na biyu, abin da muke so mu ja hankalin mutane shine wato adabu tarbiyya. Tarbiyya daban, wasu ladubba da muke son mu gaya wa mutane kuma daban. Kuma wannan abin ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafe ki, ya shafe shi. Ma'ana kenan kowa da kowa dai abin ya shafe shi. Lalle ne a tsaya a kula da abin da ya shafi misali tarbiyyar ma'ana yara. Kuma yaran ma waɗanda muke son mu yi magana a kansu shine wato masu zuwa koyon sana'a da ogoginsu da suke koya musu sana'a, da kuma iyayensu da suka kai su wajen koyon sana'a, da kuma waɗanda su ba sa zuwa wajen wato koyon sana'a ɗin. Abin da muke so al'umma da iyaye da ogogi masu koya ma yara sana'a shine su yi tarbiyyar yaransu akan gaskiya. Rabbihim ala sidq, ka tarbiyyantar da su akan yin gaskiya. Wato kai da ka tura yaronka koyon sana'a, kai oga da kake koya ma yaro sana'a, ke uwa da kika tura yaron ki wajen koyon sana'a, kowanne a ɗora shi akan gaskiya. Ma'ana kada baban yaro shi ba gaskiya yake da yana ha'intar mutane da sauran munanan abubuwa, kuma yana son ɗansa ya gaskiya, kaga ba zai yi ba. Kada a gidanka yaron yana kallon rashin gaskiya kake kuma ka tura shi shagon wani ya je ya koyi sana'a, zai yi rashin gaskiya a gurin. Kada kai kuma mai koya masa sana'a, makanikanci ne, a gyaran menene, duk abin da ka sani kake koya ma yaronka, kar ka zamanto kana yin rashin gaskiya a ciki, domin kana koya ma wannan yaron rashin gaskiya ne. Ko kuma an kawo maka gyaran mota ko wani abu mai kama da haka, amma yaronka ya san abin da ka sa wa mai motar nan mummunan abu ne ko tsohon abu ne. Saboda haka kenan yanzu abin da kake tarbiyyantar da yaro a kansa tarbiyya ce mummuna ta ha'inci. Da uba da malami a makaranta da wanda yake koyar da sana'o'i a shaguna ko ɗinki ko wani abu mai kama da haka. Abu na biyu shine rabbihim alal amana, ka yi tarbiyyar yaranka akan amana. Su tsare amana, ba za su ha'inci mutane ba a cikin dukkan abin da ya kamata a yi musu. Abu na uku shine da uwa da uba da oga da yake koyar da sana'a da sauran abubuwa, zamanto alal amali wal jidd. Ka koya ma yara akan yin aiki tuƙuru da kuma zage dantse domin a cimma nasara a cikin rayuwa, saboda in ba a yi haƙuri an dage ba, ba zai yi ba. Abu na huɗu, uwa da uba da oga da sauran waɗanda duk ake aiki a ƙarƙashin su yara, tarbiyyantar da yaran alal ilmi wal amal.
Wannan sana'ar ka ba su ilimin ta hayyaka, kuma nuna musu ƙarfin yin kwaɗayin aiki akan wannan ilimin da ka koya musu. Abu na biyar shine uwa da uba da malamai da waɗanda aka kai musu yara koyon wani abu su tarbiyyantar da su ala hubbil waɗan, akan son ƙasa. Wato a koya musu son ƙasa da kishin ƙasa. In ba haka ba za a iya tsare wannan har ƙasar ta ci gaba akan yadda ake da buƙata ba. Idan mutum ya tashi bai da kishi, to komai yana iya yi na wargaza wannan abin da ba shi da kishi a kansa. Abu na shida shine a koya ma 'ya'ya da masu koyar da sana'a waɗanda suke da yara, duk mai sana'a ya shiga ciki, kada abu na kowa da kake da yara tare da su, ka tarbiyyantar da su ala tawqiril kabir, a bisa girmama babba. Yaran ka su san mutuncin manya, ba wai kawai kowane mutum bai wuce a zage shi ba, kuma kowane mutum bai wuce a masa wulaƙanci ba. A tarbiyyantar da su akan hali nagartacce. Abu na bakwai shine da uwa da sauran waɗanda suke koyar da sana'o'i ogogi alar rahmati war ra'afa. Koya ma mutane ko yaranka a shago ko a wurin koyon sana'a, ka saka musu tausayin al'umma. Wannan zai sa su rangwanta su ji tausayin al'umma kuma su yi mata duk abin da ya kamata. Sa'annan abu na takwas shine a tarbiyyantar da yara akan mawadda, ƙauna da ihtiram. Duk ɓangarori na ƙasar nan mu ƙaunaci juna kuma mu girmama juna, mu mutunta 'yan uwa, mu mutunta zamantakewar mu. Wannan zai taimake mu wajen samar da gina ƙasa ɗin. Abu na tara shine mu tarbiyyantar da su yaran nan alal akhlaq, akan ɗabi'u, wato shine ɗabi'u masu kyau waɗanda za su taimake mu, domin ɗabi'a mai kyau kowa yana son ta. Abu na 10 shine ala silati war rahim, wato akan a koya ma yara bisa sadar da zumunci da tarbiyya. Wato banda wannan kuma a girmantar da su da kwaɗayin ilimi da sana'a, shine abu na 11. Sannan kuma a nuna musu kyakkyawan koyi da misalai a bisa halayya. Kana da haƙuri, kana da mutunta mutane, kana da juriya, kana da dauriya, kana da abubuwa da wannan yana da abin nan ƙwarai da gaske. Na 13 shine yaran shago da yaran masu koyan aiki da iyaye da sauransu da malamai a makaranta, a koya ma yara sanin cewa duk inda suka shiga akwai Allah. Don haka kada su fi tsammanin za su shiga wani guri su yi ha'inci ko wani abu mai kama da haka. Sannan na 14 a nuna musu tarbiyya da kyautata ma iyaye, ma'ana a girmantar da su akan ƙaunar iyaye. Sannan na 15 shi ne a ɗora su akan kyakkyawan zato. Duk abin da suke a nuna musu cewa Allah zai ba su. Kada a dinga katse musu gwiwa, a dinga cewa ai ma wannan sana'ar banza kuke yi, ba abin da ake samu a cikin ta, kaza da kaza da kaza. A'a, a ɗora su su zamanto masu kyakkyawan zato akan Allah. A zurfafa na 17 shine a zurfafa musu, na 16 a zurfafa musu alar raja'i min Allah. Kullum suna da kwaɗayi da tsammani a gurin Allah, ba wai a wurin mutane ba. Kuma su zamanto masu dogaro da Allah da tsayuwa da abin da ya shafi wajibai. Mun kawo waɗannan abubuwa ne saboda wasu abubuwa da muke kallo suke faruwa, misali daga wajen masu koyon sana'a. An samu yara misali a wajen koyon sana'a suna sace kayan mai gidansu. Wani makaniki ne ya ɗauke sufana ya je ya sayar, wani ya ɗauki jack ya je ya sayar. A tela ne a shago kana koya ma yaro amma ya sace yadin da aka kawo maka ɗinki bayan ka fita sallah ko ka tafi wani abu daban, an nemi yadi kuma an rasa ya je ya sayar. Yaro ne a shago aka saka shi, mutum yana ba shi kayan kuɗinsa yana kaiwa banki, amma in ya je yana zare. Mutane ne a kasuwa kuna ciniki da su, amma ga yaronka amma yana ha'intar ka ko yana ƙara farashi ko yana yin wani abu. Duka ire-iren waɗannan. Irin waɗannan abubuwa shi yasa muka ce a tarbiyyantar da yaran akan gaskiya. Amma laifuffukan idan ka ɗauke su za ka iya kasa su gida wajen biyu ko uku. Gida na farko shine iyaye wani lokacin da suke tura Iyaye da suke tura yaransu wajen koyon sana'a ko yaron wani a shago ko wani abu mai kama da haka, sukan sa ma iyaye, sukan sa ma 'ya'yansu kwaɗayin abun hannun yara. Misali, uwa za ta rinka cewa ai ka je wajen sana'a, me yasa baka zo mana da magi ba, baka yi kaza da kaza da kaza ba. To irin wannan sai ga to yaron ki da ya je koyon sana'a yanzu ta ya kike tsammanin zai samo kuɗi? Yana yaron wani ne. Mutumin kina ɗan ɗora shi akan wata hanya ya ha'inci mai gidansa ya ɗan samo wani abu ya kawo muku. Wani lokaci kuma za ka ga cewa yaro in ya koma daga wajen koyon sana'a sai uwarsa ta rinka tambayansa nawa ya baka da kuka tashi. To kaga wannan duka ba a kula da shi uban fa, ai da shi ogan. Shi ma zuwa ya koyo, kuma yanzu da ka kawo yaron ka yake koya ma yaron ka ba biyan sa ma kake ba. Domin mu a nan yawanci al'adar mu kawai mutane suna koyar da sana'o'insu ne a kyauta, kamar yadda malaman addini suke karatu a kyauta. Misali, ai yawanci haka ake. Za ka ɓata lokaci ka je ka yi karatu, to amma duk abin da za ka yi a matsayin kyauta ne, ba mai baka ko kobo. Hasali wani ma in ya ga ka sa riga mai kyau haushin ka yake ji, don me kana malamin Arabiya za ka sa riga mai kyau. To ana samun irin waɗannan matsalolin. To mutane har wajen sana'ar ma sai aka mai da wanda a wasu guraren ba za ka kawo yaron ka haka kawai kamfani na in koya masa sana'a a kyauta ba sai ka biya. To sai zaman to yanzu mu ba mu gane wannan ba, masu iyayen gidan da sauransu sun yadda za su koya ma yaran. Amfanin yaran da za su ci shine su taimaka musu wajen koyo, su ɗauko musu sana'a, su sufana, su ɗauko wancan, duk dai abin da aka sa ka kai. To wannan fa shine kawai taimakon mai gidan da kai, shi kuma ya taimake ka ya koya maka sana'ar da za ta girmar da kai. Amma a gefe guda uwar yaro ko uban yaro yana cewa nawa aka baka. To wannan sai ya saka yaro ya fara tunanin ya kamata yanzu ya saci kayan mai gidansa ya sayar don ya kai ma uwarsa wani abu. Wannan aibin yana iya tasowa daga nan. Ɓangare na mai koyar da sana'a shi kuma bayi da tunanin cewa yanzu a'a ko ɗan wani abu ya ɗauka ya bashi bayi da shi, hasali ko abinci ne yaron sai dai ya wuni da haka yana kwankwaɗon yunwa, ba zai iya shan ruwa ba, ba zai iya komai ba don yana aiki a ƙarƙashin ka. To sai ya zamanto wannan kuma zai sa masa tunani wannan yunwar da yake ji in ya fake ka ko ƴan naira 20 ɗinka ta faɗi ko wani abu ya ajiye, to shi kuma sai ya zamanto zai ɗauka ya je wani abu. To kaga kenan a dukkan mu gaba ɗaya sai mun haɗu mun yi gyara in muna so yaron su zama da gaskiya. Na tura yaro na wajen koyon sana'a ya kamata in tanada masa abin da zai ci abinci domin ya nisanci kayan mai gidansa. Ai shi yasa aka ce ko mai shari'a a kotu a bashi albashin da zai ishe shi, saboda ba a son ya taɓa kayan wani domin haƙƙoƙi suna zuwa. Waɗannan abubuwa ya kamata a kula da su, duk da cewa na san wasu mutane ba za su ji daɗin maganar ba, amma hanya ce ta yadda za a yi yaron ka ya zamanto mai gaskiya kuma mai amana, an gane, kuma mai yin aiki tukuru domin samun sakamako. Wannan jan hankali ne muke da shi. A ɗaya ɓangaren kuma za ka ga misali wato yaran ne suke da son abin duniya, ba ma iyayensu ne suka sa su ba, ba kuma mai gidan ne yake musu ruwa ba. A'a, akwai waɗanda suke zuwa koyon sana'a suna kallon mai gidansu yana zuwa da mota, to wai su ma yanzu suke sai sun yi mota, ko suna ganin mai gidansu yana zuwa akan kasiya, to su ma dole su suke sai sun yi wannan. To wannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba, domin mai gidanka da ya zauna yake koya maka shi karan kansa ba kawai rana ɗaya sai motar ba ko rana ɗaya sai mashin ɗin ba, ba haka lamarin yake ba. Sai an koya, sai an zauna, sai an nema sannan ake iya samu. Amma ka ce rana ɗaya kana son ka zama yadda mai gidanka yake ba zai yi ba. To waɗannan abubuwa guda uku kaga suna nan da nasu ɓangaren. To sai ɓangaren kuma wasu mutane su kuma da su ma su ba sana'a suke koya ba, amma suna cike da ha'inci su ma ire-iren. Misali, akwai mutanen da suke bin masallatai, za ka ga mutum sai ya zo muku da kati, inda za ka karɓi katin ka duba watakila katin ya shekara 2 ma daɗin da yake jikinsa, amma yanzu yake gaya muku cewa jiya jiyan nan likita ya rubuta masa magani kuma ƙarya ce. To ba a ci da wannan. Manzo Allah cewa wanda duk ya buɗe ma kansa ƙofar tambaya roƙo da irin wannan hanyar, to manzo Allah ya ce Allah kuma zai buɗe masa ƙofar talauci. Yasa za ka ga da yawa sai ka ga mutum shekara 10 ya karaɗe anguwannin garin nan, ya je can an san shi, ya je can ma an san shi, ya je can ma an san shi. Wani lokacin wasu daga cikin su ba gaskiya suke yi. To su ma muna jan hankalinsu da su ji tsoron Allah, ba da haka ake kuɗi ba, kuma ba da haka ake samun rufin asiri ba.
Ana samun rufin asiri ne da yin gaskiya. Zala ya ce akwai wanda ya halatta ya roƙa, misali wanda wuta gobara ta cinye masa kaya, ko barayi suka sace masa komai, ko kuma ya zamanto cewa wato ya wayi gari ba shi da abin da zai ci kuma tabbas haƙiƙa ne.
Dukiya.
To waɗannan su ukun nan su ne roƙo ya tabbata ya halatta a gare su.
Na'am.
Amma kamar yadda misali, inda zan faɗi misali, mutane da yawa sun sani watakila an shayi musu haka. Ka ga mutum ya zo kawai masallaci ya ce muku zai tafi Kano ne guzurin ya ƙare. An taɓa samun wani shi wasu shekarun baya can. Ya ce Kano zai tafi yana neman abin nan, shi ɗan Kano ne kaza da kaza da kaza. To sai aka yi sa'a akwai wata roka ta yi lodi kuma za ta tafi Kano. Shi wadda za su tafi mun yi sallah tare da shi sai ce a to tun da Kano ne ai ba sai an ba shi wani taimako ba, kawai ya zo a shiga a saka shi a mota. Ko muka kinkime shi kuma muka aka tafi gindin roka sai ya ce ba zai shiga, muka ce a'a wannan kuma baka isa ba.
Damuwansa ya je ne.
Tunda abin da ka faɗa ne buƙatar ka biya. Haka dai aka cibe shi aka ɗora shi a cikin roka kuma aka ce ma yaron motar su kula da shi duk inda aka tsaya kar ya sauka. Sai an kai shi garin Kano. Yi ta haɗa mutane da Allah, muka ce a ku kai shi Kano, shi ya roƙa kuma Allah ne ya biya masa buƙatarsa. To ire-iren waɗannan suna nan, kaga ƙarya ce. Ko kuma mutum ma ya zo masallaci ce muku yanzu babansa ya mutu ana neman likafani. Shi ma wannan mun taɓa samu. Hadda taburma irin ƙyami ɗin nan. Babansu ya mutu yanzu haka ana neman yadda za a yi likafani. Wani ya ce a inda haka ne to a je asibiti a tabbata. Aka je asibiti ba gaskiya. Malam mutumin da ƙarshe gudu ne. To yanzu da irin wannan ha'incin, kaga su ba wai sana'a suke koya ba, amma da ha'inci suke rayuwa akan mutane. Jiya jiya nan wani yake gaya mun cewa wani mutum ya zo masallaci so yake bara. To da ya zo masallacin sai aka tsere masa raka'a biyu. A gaban sa ya ce aka yi wannan abun din. Raka'a biyu aka tsere masa. Liman ya sallame, yana ga mutane suna fita kawai sai ya daina sallah. Ya ki cika ma Ubangiji raka'o'insa guda biyu. Wallahi kawai sai ya fito ya tsaya a bakin masallaci ya ce a taimake shi. Ka gaya mun yadda Allah zai taimaki wannan. Sallar ma ya fasa yin ta saboda kawai kwaɗayin kayan mutane. Amma da shawara zan ba ma irin waɗannan mutane, da tsayawa suka yi sallah, sai suka yi tawassuli da aikin sallar da suka yi ma Allah, sannan sai suka gaya ma Allah buƙatarsu. Da haka kawai ma Allah zai iya sa wani a masallaci ya tambaye shi, ya ce masa kai ya na ganka a nan me damuwa? Kamar yadda su Malam Mustapha sun taɓa ba mu labari, ina jin wani yaro mun ce mutum ya je masallaci ya zauna ya jira liman a yi sallah, ya sallata, ya roƙi Allah ya yi komai,
Na'am.
ya jira Allah ya masa. Sai wani yaro ya ce bari zai gwada. Ya tafi masallaci ya je zauna, aka yi ibada, aka yi komai da shi, ya yi addu'o'insa, ya yi azkar ɗinsa, ya komai, aka yi sallar juma'a, ya fito.
Na'am.
Wani ya fito sai ya gamu da wani, sai wani yake ce masa dama kana nan? Ya ce eh yana nan. Ba ma ganin ka kaza da kaza da kaza. Ya ce ai ka san abubuwa ne ga su nan.
Ya hankali.
Kawai sai mutumin ya cusa hannu a aljihu sai ya ƙirga 10,000 sai ba shi. Ya ce ashe al'amarin da gaske ne fa. A da gaske ne mana. Ai in dai za ka yi tawassuli a wajen Allah shikenan.
Ya da Allah kuma Allah ya ba shi.
Ga wanda mai manhaju salihi da ya kawo, yana da wan yana da kuɗi, dan uwansa ne yana da kuɗi, shi kuma ya rasa yadda za a iya ci abinci ne. Manhaju salihi ne ya kawo wannan a littafinsa.
Ikon.
Mutumin nan ya rasa inda zai sa kansa a rayuwa, damuwa ta ishe sai ya fita zai tafi gidan dan uwan, don dan uwan yana da hali. Yana tafiya sai ya je samu an cika masallaci ana sallah. Sai ya jona. Da aka yi sallah sai ya ga kowa wajen Ubangiji yake tafiya yake haka. To in dai haka ne to shi ma me yasa ba zai je wajen Allah ba? Ai gare ya tafi wajen Allah, bari ma ya ajiye dan uwan nasa, shi ba zai roki dan uwan ba, yanzu zai gaya ma Allah. Ashe daga lokacin da ya fara gaya ma Allah kuma sai Allah ya ɗauki tunaninsa sai ya saka a zuciyar dan uwan da yake da kuɗi. Dan uwan kuma sai ya tattara kayan abinci da komai sai ya je ajiye a gidan, ya gaya wa matar shi ya ce idan ya zo a bashi. Ko da ya gama addu'o'insa ya dawo gida sai ya zo samu tilin abinci sai yake tambayar matar ya ce ya yanzu nan dan uwanka ya zo? Ce Allahu akbar, Allah kenan. Yace mun gaya ma Allah kuma Allah ya yi. To yanzu mutumin da zai zo wai ya yanke raka'a biyu an tsere maka a sallah kawai wai don zaka roki mutane sai ka yanke sallar kai ma ka fasa cika ta ma Ubangiji sallar sa, kuma ka tashi ka tsaya kuma ba wanda ya baka kokobo, ka sha wahalar banza kuma ka rena Ubangiji. To ire-iren waɗannan al'umma Mutane muna gaya musu ba fa za su samu cin nasara a cikin duk abin da suke ba, wallahi sai sun yi ma Allah gaskiya, kuma sai sun bi Allah akan abin da yake. La tanalu ma inda Allah illa bi ta'ati. Ba za ka taɓa samun abin da ke gurin Allah ba sai da ya masa da'a. In kai ma Allah da'a yanzu nan zai yi maka. To mutane ma in ka musu da'a suna son ka, suna kyautata maka. Balle Allah ka kyautata masa, yana da komai da abun baka, duk abin da ka sani, da lafiya da arziki da menene duk yana hannun Allah. Sannan mutane su zo suna abin nan. Saboda haka lalle lalle mutane su tarbiyyantu akan waɗannan abubuwa da muka faɗa, akan gaskiya da amana da yin aiki tukuru da yin ilimi da aiki da ilimi da son ƙasa da son juna da girmama manya da tausayin ƙanana da rangwantawa mutane da ƙauna da junansu da ɗabi'u kyawawa da sadar da zumuncinsu da dukkan abubuwan da ya kamata su yi. Waɗannan abubuwa su suke haɗa ɗan adam da Ubangiji, kuma sai Ubangiji ya yi ma ɗan adam ɗin abin da yake so. Muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi ya samu Allah, da fatan za mu yi amfani da wannan kalamai da muka ji domin yin imani da kuma yin aiki don mu samu maslaha da kuma biyan buƙata daga wurin Ubangiji da ya halicce mu domin mu bauta masa a wannan duniya, kuma mu samu kyakkyawan sakamako. 08124333710 za a kira domin yin tambaya a cikin zauren. Za mu kira mu na farko. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Bakar.
Na'am.
Da kai da Sheikh Malam muna muku fatan alheri. Malam Allah ya saka da alheri, muna jin daɗin yadda kake ta ƙoƙari akan mutane su wayar da ka wayar mana da kai dai akan ilimin addini.
Na'am.
Allah ya biya ka.
Amin.
Muna godiya.
Allah ya saka, Allah ya sa mizani. Allah ya ji kan iyaye.
Amin ya Allah.
Amin malam.
Amin ya Allah.
Yawa, kamar yadda ka faɗa dai, mutum in yayi tawassuli ga Allah, in Allah da in ya riƙe istighfari.
Mm.
To ni na yi abun na yi in Allah da na ga daje.
Yawwa,
Mm.
Ban rasa yadda zan yi ba, na gode wa Allah.
alhamdulillah.
Na'am.
Kuna magana da yayalar Buhari da Allah ya saka maka malam.
Amin, muna
Amin ya Allah.
Allah za ku tashi lafiya.
godiya malam. Amin.
Amin masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Da fatan za a yi imani da duk abin da aka yi da kuma tawassulin Allah kuma yana nan zai biya buƙata. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Ba bakara alaiha ta wala bakara.
Muna godiya, wace magana?
Kuna magana da Ibrahim Musa Kamfani Isa.
Na'am.
Na godiya da shirin lafiya malam.
Mm.
Na fata Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin malam.
Amin ya Allah.
Kamar yadda yake jan hankalin mutane barace barace a nema wurin Allah.
Mm.
Allah shi ne mai bayarwa, amma barace barace ya yi yawa.
Mm.
Ba wai mun ce dai ba, amma dai a nema wurin Allah shi.
Mm.
Kuma malam ina maka ta'aziyya rasuwar mahaifinka, tun rasuwarsa na je har a ku Allah bai samu da.
Allah sarki, to muna godiya.
Allah.
Wallahi tun shekaran da ya rasu.
Allah sarki, to muna godiya.
Wallahi muna jin daɗin shirin, kuma Allah bai sa na taɓa samun ka ba sai yau.
Allah.
Eh,
Allah kuma na so a samu cikin addu'a malam.
Insha Allah. Masha Allah.
Eh, madalla, a tashi lafiya.
Amin. Amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda cikin sauran koyaushe a cikin waɗannan shirye-shirye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace magana daga ina?
Eh, kuna magana da Aminu Abubakar ne daga Kano.
Na'am.
Ina yi malam fatan alheri, kuma muna yi malam godiya da faɗakaran da ake wa al'umma.
Na'am.
muna godiya ƙwarai.
Malam, ina da tambaya na kamar haka.
Mhm.
Malam, mata ne take da juna biyu kuma sai ta aika da azumi.
Na'am.
Tana da ɗanyen jego.
Na'am.
Mm.
Azumi ya kama.
Na'am.
To malam, sai ta ga za ta iya ga azumi ga jego kuma tana yi abin zai ba ta wahala.
Na'am.
Shin malam, ciyarwa za ta yi ne ko kuma za ta jinkirta azumin yayin da ta samu lafiya da samu ƙwarin jiki ta yi ta biya azumin ta?
Na'am.
Wannan shi ne tambaya na ga malam. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana.
To muna godiya ta sauraron mu za ku ji bayani.
Amin.
Ka ga maka lokaci tambayar da yake nan.
Na'am, na ji tambayar cewa mace ce ta haihu gab da azumi kuma ba za ta iya yin azumi ba saboda haihuwa ko shayarwa. To wai ciyarwa za ta yi ko jira za ta yi? Jira za ta yi, domin haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna. Bisa nassin Alƙur'ani bai nuna maganar za ta ciyar ba. Saboda wasu suna ɗaukan kawai suke ciyarwa, amma nassin Ƙur'ani bai nuna cewa ciyarwa za ta yi. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi an wajabta muku yin azumi wanda aka wajabta akan waɗanda suke kafin ku, ko za ku ji tsoron Allah. Ubangiji ya ce wasu kwanaki ne ƙididdigaggu. Amma wanda ya kasance matafiyi da wanda ya kasance marar lafiya, man kana minkum maridan aw ala safari, za a ɗauka larurar haihuwa rashin lafiya ce, ko ba za ta iya shayarwa ba, ba za ta iya yin azumi ba saboda shayarwa. Ka duk wani mai larura wacce larurarsa take iya gushewa, ba a ɗora masa ciyarwa ba, cewa aka yi jira idan larurarsa ta gushe ya biya azumi. Yasa Qur'ani ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, saboda haka ya ƙirga kwanakinsa na wasu daban ya rama. Rashin lafiya, ciki, haihuwa, shayarwa, tafiya, dukkan waɗannan uzuran suna gushewa. Haka ne?
Na'am, haka ne.
Amma uzurin tsufa shi baya gushewa. To shi ne kai tsaye Ubangiji ya ce fa'ida ya ciyar.
Na'am.
Saboda shi uzurin tsufa baya abin, amma uzurin rashin lafiya ana iya warkewa. Uzurin mace mai ciki tana iya haihuwa. Uzurin mai shayarwa tana iya ƙare shayarwa. Uzurin matafiyi yana iya dawowa. Duk waɗannan Allah cewa ya su ƙirga kwanakinsu na wannan abin da suka yi, su ɗauko wasu kwanakin na Ramadan, na wanda ba Ramadan ba su rama. Haka Allah ya faɗi. Amma za ka ji wasu suna cewa wai mai shayarwa za ta ciyar. Ni dai ban san wannan ba. Kuma za ka ji ana cewa mai ciki za ta ciyar. Ni gaskiya ban san wannan ba. Ni abin da na sani a Alƙur'anance da hadisan manzo Allah da fiqhun malamai shine dukkan waɗannan masu uzurin biyan azumi suke. A daina yaudarar ku ana maganar wai wani ya yaudare ka kawai ya ce maka wai ka ciyar a mahallin da Allah bai ce a ciyar ba. Yawwa. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Akwai waɗanda su ba za su iya ba. Su ne waɗanda suka tsufa da waɗanda rashin lafiyarsu ya zama chronic, likita ya ba da bayani cewa wannan ciwon ba za a warke ba. Haka za a yi ta tafiya da shi, kuma in an yi azumi zai ƙara fama ciwon ya ci gaba. To sai a ɗora shi akan ciyarwa. Amma mai ciki in ta haife cikinta Allah ya ce ta lissafo kwanakin da ta sha. Mai shayarwa idan ta sha saboda yaronta ko saboda ita kanta, ta kirgo kwanakin a inda ba Ramadan ba ta rama. Marar lafiya ya ƙirga kwanakinsa idan ya zamanto rashin lafiyar mai warkewa ne, ya rama a wasu kwanakin da ba Ramadan ba. Matafiyi ya ƙirga kwanakin da ya yi tafiyarsa, ya jira in ya dawo ya rama waɗannan azumi. Dukkansu Allah sa su yi ramiya. Cewa fa'iddatun min ayyamin ukhra, su ƙididdigo kwanakin su a wani Ramadan, a wasu kwanakin da ba na Ramadan ba su rama. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya ambata. Dan haka maganar ciyarwa ma ka daina kawo shi. Babu shi, ba da mahalli. Ana kawo ciyarwa ne a mahallin tsufa wanda baya warkewa, ko rashin lafiya wanda aka tabbatar ba mai warkewa ba ne. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum. Alaikum salam.
Ana tabar ya kai da shaɗa da Muhammad da Bro, ina muku fata alkhairi.
Muna godiya.
Daga to suna na Adamu ɗan Katifa a nan karamar hukumar Yamal Tudewa.
Na'am.
To gaskiya na shigo ne muku fata alkhairi. Gaskiya malam muna godiya yadda muke sauraron ka, kuma muna jin daɗin shirye-shiryen ka. Gaskiya muna maka fata alkhairi, Allah ya ji iyaye.
Na'am.
Allah sa a gama da duniya lafiya, da fatan za a tashi lafiya.
Kuma da muna godiya. Kuma muna muku fatan alkhairi a koyaushe a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Barka dai.
Ya aiki?
Lafiya, wa ke magana daga ina?
Sadi tsa ƙaramin hukumar Tudewa.
Na'am.
Ina malam fatan alkhairi.
Muna godiya.
Ya da ƙara ya albarka ga ina da ƙarin haka.
Na'am.
Ƙarin me?
Bangaren barace-baracen nan malam da kanta Allah ya ɗauko abu ma'ana. Saboda ni ne ba haka. Na ba shi 500 ya ɗauki jika so ya shiga gidan wanka da ta ce akwai hanya ya kulle. Kaga so ya yaudara gare. Wallahi malam. Ya zo tsare ni a taimaka fi sabilillah na zaro 500 na ce to ɗauki jika ban 300 so a cikin damaturu ko gidan wanka shi da a ko ƙofa ta arewa ko ya yi ina nan ina jiran canji babu.
Ya je neman canji ya yi gabar da kai.
Amma ai mana canji wallahi da akwai yaudara sai yawancin cikin su wallahi cikin yaudara ne yan son zuciya ne.
To shi yasa dai muka ja hankali muka ce shi wannan abin da suke yi ba zai ba su arzikin ba. Kuma ba zai iya a gashi na gaya maka ga wanda ya zo ya ce mana shi a gabansa mutum ya ƙi ya cika raka'a guda biyu na Allah fa saboda ya ga mutane za su watse a masallaci ya yanke sallar ya ƙi ya cika raka'a guda biyu ya ci gaba.
Idan ya tsaya jama'a za su watse.
Saboda idan ya tsaya cika raka'a guda biyun jama'a za su watse.
Ya Allah.
Baya tuna cewa Allah nan fa shine mai azurtawa. To kowa dai ya ji tsoron Allah a cikin abin da muka faɗa domin yadda ka yi haka za a yi maka. Don haka mutane su ji tsoron Allah idan ya zamanto bara ce ta hakika larura ce, to ku ce a baka fi sabilillah. Haka wani lokacin kuma sai wani ya zo ya tsaya sai ya ƙirga muku duk abin da Allah ya masa. Shi makaho ne, shi Allah ya yi masa kaza, shi yana da ƴaƴa. A'a, duk wannan kirge-kirgen ai Allah ya fi ka sanin kana da su. Abin da ya kamata ka nema a wajen mutane in ya kama ka sai a baka fi sabilillah. Jama'a ku taimake ni fi sabilillah saboda ba ni da abin da zan ci. Amma maganar kai ta kirgo wa mutane duk ba shi ba ne. Kuma kai ka gama wasu lokacin ai ta shiga tsakanin mutane da zikirinsu da suke bayan sun yi sallah. To ba za a dai a ce an hana su ba kuma ba za a ce a abun nan ba, amma dai su ma su kiyaye kuma su yi dan Allah. Yanzu irin wannan kaga ya ba da 500, 200 fa ya bashi, mai 500 ya baka da 100 fa ya fika a cikin kuɗin. Kuma mallakarsa ce, in banda yana ƙaunar abun gurin Allah na lada, ya za a yi maka haka? Kuma da ka karɓi 500 ɗin ka shiga gidan wanka, sai ka bi ta wata ƙofar kuma ka fita. Shikenan yanzu kenan a 200 halal da ya baka, 300 kuma haram. Kuma ka je ka gauraya su, kuma da haka kake son Allah ya taimake ka. To shi yasa zaka ga wasu balan sha'anin ba daɗi. Banda wannan ɗan ƙarin bayani kaɗan akan abin da ina jin Malam Hamisu mai almajirai ya tambaye mu ran nan na batun mai zuwa hajji da kuma wanda yake da ɗan uwa. To ƙarin bayani da muka yi a wancan lokaci mun nuna cewa hajjin shi ne yafi.
Musamman ma idan ba ɗan uwan.
Yawwa, to amma ƙarin bayanin da malamai suka yi a kai shi ne cewa idan wannan hajjin da shi zai je hajji ce ta farilla ba hajji ce ta nafila ba, to ya gabatar da aikin hajji domin Allah ne ya ba shi daman ya gabatar da aikin hajji. Amma idan hajjin ta nafila ce, kila ya je sau ɗaya, ya je sau biyu, ya je sau uku, ya je da dama. To idan wannan ce malamai suka ce ya ciyar da waɗanda suke mabukata ƴan uwan nasa shi ne yafi. Wannan shine ɗan ƙarin bayanin da za mu ƙara a kai. Amma hajjin farilla, to malamai sun tafi akan cewa lalle ne ya je hajjin domin shi ne Allah ya ba ma dama, kuma in bai je ba Allah zai iya tambaya saboda ya ba shi damar ya je. Wannan shi ne ƙarin bayani da muka yi. Duk da cewa a wancan ma mun faɗi abin da yake kama da wannan, amma dai ba mu bambanta tsakanin nafila da hajjin nafila da kuma hajjin farilla ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum baba ku.
Wa ke magana daga ina?
Ina lafiya.
Lafiya lau.
Kana magana da Auta daga Buga Garin Gudu.
Na'am.
Ina rakan baba, ina maku fata alheri, ina fata mata alheri, ina mala mata alheri.
Muna godiya.
Fata Allah, ina mai fata alheri, ina jin daɗin shi da shi ne Allah.
Mun gode, mun gode.
Fata Allah.
Yawa.
Muna godiya, muna muku fatan alheri a cikin shirin 08124333710. Assalamu alaikum.
Hello.
Mana abun lafiya.
Lafiya lau, ke magana daga ina?
Eh, shi ne daga Jauro Gambo.
To ka ɗan gusa a gefen rediyon ka kaɗan.
To ai ka ne daga Jauro Gambo, daga Jauro Gambo.
To muna jin ka.
A ina mana fatan alkhairi, na kira ina mana fatan alkhairi ne.
Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, fata ne a gare ka sai da Sheikh Abubakar Adamu Muhammad da Koro.
Ina godiya.
Ya da suna Usman Ibrahim makanikin ma'aikatan kanan ara kuma kafta da makodan gwal. Malam, ga tambayoyi na guda biyu. Kuma karantar da mu da kake yi ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya albarka, Allah ya ƙara taimaka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, muna godiya ƙwarai.
Yawa, to na farko akwai tambaya na farko abin da ya shafi harka da mata. Wanda za a ga muke so da Allah malam ka ɗan ja muke so nake tambaya ta yi abin da ya shafi harkar matan wanda za a ga mace ne tana tare da mijinta. Kuma mijin ya zai iya zuwa ya mata izini kar ta fita. Amma malam ko sau dubu yake mata kar ta fita ba za ta daina fita ba. To da Allah ne wannan hukunci za a cikin tsarin addinin musulunci akan ya mace? Tambaya na na farko kenan. Sai kuma tambaya na na biyu. Akar makallahu. Akwai mutum ne ya sake mace saki ɗai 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 zuwa biyu da ya sake ta. To ranan na uku sai ta zo ta tsiye shi, ta zo ta ce wallahi sai ta sake, sai ya sake ta, ta ɗauki wannan duka ke na ta ce da ya sake shi. Da ta zo ta sa shi dole sanda ya sake ta. To shi ne malam take tambaya da Allah ne hukuncin wannan sakin tunda a dole aka sa mutum ya sake akan yan sakin ya tafi ne ko bai tafi ba. Malam Allah ba da lada, Allah kuma cikin iyaye, Allah ta ce ku lafiya malam.
Kana magana bayan wannan biyun wanda suke lissafi kenan.
Eh, bayan biyu da ake lissafi sai an yi biyu kenan. To sai kuma ta zo sai ta ƙara
Eh, mun fahimta, mun dai fahimta.
Yawa, to shi ne maganar dama.
To dangane da tambayarsa ta farko cewa mutum ya hana matar shi fita sannan kuma sai ta fita, menene hukuncinta? To a musulunci hukuncinta shi ne ta yi sabon Allah. Domin ai manzo Allah ya ce kowace ma irin mace da ta fita babu izini na mai gidanta, to tana cikin la'ana. Kaga zunubin ya kai cewa a la'ance ta. Ita ko la'ana, in an ce la'ana to yana nufin nesanta ta daga rahama. Mata su yi haƙuri akan waɗannan irin hadisai da suke zuwa, kuma su daure su yi wa mazajen su biyayya. A duk yadda kike jin cewa za ki iya saɓawa mai gidanki ki fita baya so, ba za ki iya kuma hana mala'ika ya rubuta miki zunubin ba. Ba za kuma ki iya hana Allah ya hukunta ki ba. To kin ga kenan ki daina kwatanta abin da in kin yi masa fushi, ki masa tawaye ba abin da ya iya miki, kuma ki ɗauko wanda zai iya miki komai ki rinka haɗa su a ciki. Domin idan mijinta ya hana tana ga bai isa ya hana ta ba ne. To amma kuma ba za ta iya cewa Allah kuma bai isa ya azabtar da ita ba. So saboda haka dole ya zamanto cewa ire-iren waɗannan al'amura dole ya zamanto cewa wato su kiyaye, saboda wanda zai yi hukuncin shi ne iko ne akan komai kuma yana iya tilastawa. Wanda aka yi laifi shi baya iya hukuntawa, kuma dama ba shi ya hana ba. Wanda yake hukunci shi ya hana, shi da Allah. Kaga Allah shi yake hukunci. Kuma ya ce ta harshen manzansa duk matar da ta fita ba izinin mai gidanta, to la'ana mala'iku suna la'antar ta har sai ta dawo. Kai a wani lokacin ma cewa ake a wasu hadisan ba cewa ake duk abin da rana ta haska ya ga haskenta to zai iya la'antar ta. To ina za ta je da wannan musifa? Saboda haka mata su ji tsoron Allah akan wannan guri. Wata irin fawa ce wadda Ubangiji ya bayar, ba ma namijin da ya aure ki ba ne ba da bawa. Don kada ma mata su ɗauka cewa ai danne su ake yi kuma ba a san abin nan ɗinsu, su kullum ana musu kaza ana gaya musu kaza. To mahaliccin ne ya yi wannan shari'a. Ni kar ki ga baki na Kuma kar ki ga baƙin mai gidanki, in za ki ga baƙin sai dai ki ga na Allah, dan shi ya saka hukunci. Haka kuma ya sa. Amma da Allah ya yi wannan hukuncin kuma baki tuhume shi ba akan cewa mai yasa ya ce mijinki ya miki sutura, kuma mai yasa ya tilasta mai gidanki sai ya ciyar da ke, kuma mai yasa ya tilasta mai gidanki sai ya miki hidima. Ai baki tuhumi Allah akan wannan ba, sai akan wannan zaki tuhumi Allah? Ai bai kamata ba. Yawwa, wanda ya ce ya tsare miki mutuncinki, ya ciyar da ke, ya baki gurin zama, ya gina gida, ya baki sadaki, ya mutunta ki, ya mutunta iyayenki, ya miki sutura, ya baki abinci, ya baki gun kwana, ya yi miki jinya in baki da lafiya, duk baki tuhume shi ba, sai da ya ce in kin fita ba izinin wadda na sa ya miki wannan aikin zan la'ance ki, shine zaki ga bakin Allah? Ai baki kyauta ba. Saboda haka mata su kalli abubuwan da Allah ya ce a yi musu, kuma su kalli abin da Allah ya ce su yi. Dole sai su kalla su. Wannan shine abin da ya kamata. To sai tambayarsa ta biyu wadda za ta yi min wahalar amsawa. Abin da yasa nace maka za ta yi wahalar amsawa shine yanzu ya ce ya saki matarsa ne, wani ya saki matarsa ɗaya, biyu, na uku ta ɗauko wuƙa. To shi talaqul mukrah, sakin wadda aka tilasta ya sake, to sai an kalli abubuwa ake iya fatawa. Da gaske ne wanda ya tilasta kan yana da ikon tilashin a kanka, ko dai kawai ka fake da wannan ne.
Na'am.
Saboda haka sai shari'a ita ce za ta kalla, an ba da sifofi na wanda ya fi ƙarfinka, wanda in za a kashe ka, in baka sake ba za a kashe ka.
Na'am.
Kuma wannan da ya ce zai kashe kan da gaske ne zai kashe kan, dukkan ƙara'in abin da ake kira ƙarina sun tabbata. Kaga wannan kotu ce take da iya bin diddigi ta tabbatar. Shi ma in labari aka bashi ba za mu iya gaskata labarin ba sai ga wanda ya yi aikin ga kuma wanda aka yi aikin a kansa, mu kalli ƙarfin wanda ya yi aikin akan wanda aka yi masa aikin, sannan kuma a yi hukunci a kai. Na in har an je an bincika an tabbatar da komai ya kai masa tilas ɗin, to shari'a za ta ba da hukuncin auren bai yi, mutuwar bai yi ba. Amma in shari'a kuma ta bincika ba shi da ƙarfin da zai masa tilas, to sakin ya yi. To kaga kenan wannan ba za mu iya cewa yanzu ya yi ko bai yi ba.
Sai an yi bincike.
Sai an yi bincike.
Gaskiya ne.
So ku yi mana haƙuri akan wannan, kuma ko ka yi haƙuri kar ka ɗauka sati mai zuwa za ka ji amsar, ba za ka ji ba. Saboda wanda yake da tilasin ya bincika ya tabbatar da wannan ita ce hukuma. Ita ne za ta gano cewa wannan mutumin sulɗarsa da fawarsa ta kai haka, kuma ita ce da ikon ta kirawo su. Amma mu yanzu da kawai ka ce mana ya saki matarsa saki uku ne, sai mu baka wannan fatawa. To amma yanzu ka ce akwai tilas a ciki. To kuma tilas Ibn al-Qayyim ya kamar mai saki ne da fushi. Shi ma mai Igasatul Lahfan ya kasa kashi gida fushi gida gida.
Fushi ɗin ma.
Da haka yanzu zaka ji wani mutum sai ya zo ya ce maka ya sake matarsa yana fushi saki uku cikin fushi. To kuma wai tambayar da ake, dama an taɓa sake mace ana raha, ana cin abinci, ana fara'a da ita, ana komai, sai a yi saki. Ko dama can in dai ka ji saki ya faru rai ne ya ɓaci.
Akwai fushi dama.
Rai ne yake ɓaci. To shi yasa aka kasa kashe fushin kashi kashi. Kar ka zo ka mana wayo, ba za mu yarda da wannan ba. In ka zo ka ce ka yi saki cikin dama ba a saki mace a cikin azumi. Shi Ibn al-Qayyim ya ce fushin da ake kaiwa in kai saki uku a ɗauke su ɗaya, fushi ne wadda wato in an tambaye ka baka san kana sama ba, baka san kana ƙasa ba, baka iya gane kudu ko baka iya gane arewa, saboda tsabar fushi tamkar mahaukaci kake. Lokacin zaka iya luma ma kanka wuƙa, zaka iya luma ma wani wuƙa, cibinka zaka iya fasa shi, mashin ɗinka zaka iya kunna masa wuta saboda tsabar fushi da haukar fushi da ya daidai ka. Amma kawai kana fushi an ce naira ka 1000 ta faɗi, ka sunkuya ka ɗauka ka yi saki kuma ka je kana cikin fushi, wannan kana cikin hankalinka tunda kana gane naira dubunka. Ba za a yarda da wannan ba malam. So dole mutane su san dai mizanin shari'a. Akwai wasu yara kawai da suke fatawoyi haka islamiyoyi, ba ma yarda da irin wannan. Ba za a ɗauko ta kawai a kawo mana ba. Wannan ana buƙatar ka shiga zaure ka yi karatun yadda ya kamata.
Ba karatun kawai ka zo ka yi abin nan shi kenan kawai, ko ma saurara ka yi kawai kake faɗa wa mutane kaza da kaza da kaza. To saboda haka akan talaqul mukrah akwai buƙatar bincike. Ba ma yin fatawa haka nan kawai akan irin wannan. Dan gwal yake ko dan wane ne? To dan gwal ka yi haƙuri. Wallahi sai an yi bincike na hakika sannan ake iya tabbatarwa, saboda haƙƙin halattawa na Allah ne, haƙƙin haramtawa na Allah ne. Ni tukururu wani local champion ban isa in shiga wannan gurin ba sai na yi bincike. Saboda haka ni ma ka taimake ni dan in samu in kuɓuta, ba zan iya faɗan maganar ba sai in na gama bincike, sai in an samu tabbas tilas ɗin ya kai sannan a yi hukunci. Ka taimake ni, na gode.
To Allah saka da alkhairi ya karamukallahu. Dole kuma za mu jalin zamin shirin a nan saboda ko mun ɗauki kira ma lokacin da zai ba mu dama mu yi bayani ba. Ina godiya ƙwarai da gaske da lokacin ka na tsawon sa'a guda. Na mun gode.
Suna gode ne.
A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Yahya da na shirya na gabatar, nake fatan za mu kula da ku a sabon shirin na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.